Mataki na gaba, ka kiyaye dan uwa, kar ka zama kamar waccan mata da aka yi magana, mahaukaciya wacce sai ta saka komai sai ta bi ta warware shi. Wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'd quwwatin ankasa. Allah ce ku musulmai kar ku zama kamar waccan mahaukaciya. A wannan abu da ake nufi, kayi aiki kamar kyau, masha Allah, watan azumi abubuwa ga sunan masha Allah, shikenan kuma yanzu bayan azumi ya huce sai ka koma ba kula da azumi, ba kula da sallar farilla a jami'i, ba kaza, masallaci da maki yanzu babu taimakon marayun, shikenan marayan nan, bawan Allah nan da talakawan nan, tsakaninka da su sai baɗi. Haba mala, buƙatar da kake ko yayanka suke yi su sai baɗi suke yi. Kullum fa kar ka mance yayanka suke buƙata, to ka ɗau marayun masu ba kullum suna buƙatar ka. Kai ma a matsayin ka nan mai hankalin kullum kake buƙata, to ɗauka talaka da suke masu matsayi irin naka, su ba marayu ba ne, shekarun ka ma wani nasu, wasu shekarun su ma yafi naka, ko kuma kafi su, su ma fa wannan buƙata suna yi, kar ka mance da su. Sai zama ka warware abin da kai a watan azumi. Ka kiyayi kasancewa misalin Bul'um dan Ba'ura ko Bal'amu dan Ba'ura. Wannan Allah subhanahu wataala, malamai suna tafsiri suna sun ce a kansa Allah subhanahu wataala ya saukar watulu alaihim naba allazi atina ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Shi dan Ba'ura ilimi aka bashi abubuwa, ya ɗauɗani zaƙin imani, yana ibada, rana a tsaka sai bar sutale, ma'ana yi watsi da wannan ilimi, ya sutale ya fita daga cikin ilimin, kamar yadda macijiya take saba ta fita daga cikin wannan kwansan nata. Ya tattara komai aji. Sun ce ma'ana ya zaɓi halaka bayan shi yadda da Allah ya bashi. Kar ka zaɓi halaka da ta fasa bin Allah bayan shi yadda Allah ya maka wata azumi. Kai training fa. Ya zaɓi azaba bayan gafarar da ya samu da wata azumi. Kar ka mance fa ka samu gafarar Allah da rahamar Allah a wata Ramadana. Kar yanzu dan ba Ramadana a ce ka zaɓi azaba. Suna kawo wannan, malamai suna kawo wannan akan cewa duk mutumin da yi aikin alkhairi a watan azumi ya koma kuma bayan watan azumi ya wuce ya koma shagalinsa na saba Allah subhanahu wataala, to shikenan fa yayi kamar yadda Bul'amu dan Ba'ura yayi. Wannan Bul'amu dan Ba'uran da ya zama haka, sai da shaidan ma ya zama bin sa yake a baya. Shaidan ma a baya yake bin sa. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Sai da shaidan ma ya zama dan rakiyarsa ne. Kar ka zama haka dan takamar wata azumi ya huce. Komawa ka ga aikan sako da abubuwa na ba daidai ba, da banzanta abubuwa na taimakon al'umma da addinin da marayun da sauransu, to alama ce ta cewa ko kada mutum ya koma irin na ne na Bul'amu dan Ba'ura. Allah kare ni da ku. Mataki na gaba, ka kiyaye shedan har iyaye. Ka kiyaye shedan. Kar ka mance fa yanzu shedan din da aka daure maka shi a watan azumi an sake shi. An sake shi. Ai abin da hadisi nuna kenan, an sake shi. Aljannatin da an kulle kofofin su, da wutar da aljanna da an kulle ƙofar su. Don haka yanzu matakin da zaka ɗauka in kana so shedan yanzu an sako maka shi, Allah ya kare maka shi, sai dai ka koma bin Allah subhanahu wataala da ka saba watan azumi. Da wanda ma Allah ce shi shedan don wani ko an sake shi menene ne shi, inda kai da shaytani kana dha'ifa, makircin nasa ai mai rauni ne, ji Allah. Saboda haka idan yanzu ka zarce a yadda ka saba da wata azumi, shikenan ka samu kariya daga sharrin shedan. Allah zai kare ka, ba zai afkar da kai ije isa sai ka ƙara sa abin da za a buɗe maka ƙofofin wuta ba. Dama dai kai ka san ba zai bakka, ba zai abin da zai sa ka je a buɗe maka ƙofa aljanna ba, kai ka san haka. An sako shedan fa, ka ga kwana 5 da sakin shedanu. To shedan ina ɗauran fa, ka duba yadda ake fama. Ballanta ne kuma a ci an sake shi akan al'umma. Amma magani ka bi Allah subhanahu wataala, ka kaɗe ta shiga bauta, ka kiyaye shirka da Allah subhanahu wataala, ka yi wa manzansa biyayya sakamakon bayani da koyar malamai magabata. Ka ƙoƙari duk wani abu na saba Allah ka ƙoƙarin kiyaye kanka da kansa, wallahi sai Allah ya tsare ka daga kansa. Menene ne sheda? Abu na gaba, ka ji tsoron Allah, Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka koma ga Allah subhanahu wataala sosai. Wataƙila ma wani gaba ɗaya abubuwa da yake ba daidai ba, hatta irin bokancin da saɓan da shirka wadda ya daina. Ka ji tsoron Allah, kar ka koma. Ka ji tsoron Allah, kar ka koma. Ka ji tsoron Allah, bawan Allah, kar ka koma. Sannan ka ji tsoron Allah, ka tsara salloli, ka tsara sallolin farilla a jam'i a kuma masallaci, musamman sallar asuba. Ka sani ɗan uwana musulmi, sallah haske ce gare ka a rayuwarka, sallah haske ce gare ka a kabarinka, sallah haske ce gare ka a tsallake lokacin tsallake siraɗi, sallah albarka ce gare ka a jikinka, sallah albarka ce gare ka a dukiyarka, sallah albarka ce gare ka a iyalinka. Kar kai sakaci a ce baka kula da sallah. Sallah in salahat salaha sa'irul amal, wa in fasadat fasada sa'irul amal. In sallah ta gyaru, sauran ayyuka za su gyaru. Idan sallah ta ɓaci, duk sauran ayyuka za su lalace. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Bayan hucin wata azumi, yadda ka saba zuwa masallaci, ka ci gaba da zuwa, musamman a sallar farilla a jami'i. Ɗan uwana, kar ka mance tekun alkhairan da suke cikin sallar nafiloli su riƙa kubce maka ko da kaɗan ne. Ɗan uwana, kar ka zama cewa da su ƙaurace karatun Alƙur'ani, takamar azumi ya huce. Abin sha'awa malam ka je masallatai, banda waɗanda suke a gidajensu, abin sha'awa za ka karatun Alƙur'ani. Wa ya gaya mana karatun Alƙur'ani watan azumi kada yake yi? Ya ku al'umma da kuke cika masallatai da sauran majalisu don yin sallah ko don sauraron tafsiri da sauran ilimai, Allah subhanahu wata'ala da ya wajabta duk abin da muke gani a watan azumi yana nan ya ci gaba da wajabta shi. Ya wajabta maka sauraron ka da Qur'ani ko ka sauraron ilimi, ka fahimci addinin ka, ka fahimci rayuwarka. Haka dai har yanzu ba ta sai ya wata azumi ba. Alamar Allah ya karɓi aikinka aka kawo yanzu da ci gaba da zuwa guraren darussa da ilmantar da addininka bayan watan azumi. Alamar Allah ya karɓi zuwa gun tafsirinka kenan. Alamar Allah ya karɓi zuwa gun laccocinka kenan. Ka wanzu da ci gaba da zuwa makarantu duk inda ake yin su. Dan me zaka aurace masallaci yanzu dan takama azumi da halartar guraren tafsiri ko karatu? Dan me? Me hujjarka? Sai suke cewa na'uzu billahi min dhalala ba'da al-hadi. Kai wayyo Allah na, Allah ka kare mu daga halaka, daga bata bayan da ka shiru. Ai bata ne wannan. Yanzu ne ka ce dan azumi ya wuce shikenan kun sallama da inda zaka ji qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai a ce a'udhu billahi, na'udhu billahi min dhalala ba'da al-hadi.